Babbar magana, Soja Boy ya fito takarar gwamna a Sokoto. 'Yan ɗariƙa ma sun ƙaryata matar da ta ce ta yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata sabuwa, in ji 'yan caca. Fitaccen mawaƙin Hausar nan na arewacin Najeriya, Usman Soja Boy, ya tabbatar da ƙudurinsa, ya kuma ƙara bayyana wa duniya aniyarsa da niyyarsa ta fitowa takarar gwamna a jiharsa ta Sokoto. Tun ba yanzu ba dai Soja Boy yake ta wannan magana cewa zai fito takarar gwamna a Sokoto, amma da yawa daga cikin mutane sun ɗauka kawai faɗa yake yi da wasa yake yi, amma ba da gaske yake ba, saboda tun asali ba a san shi a siyasa ba, sannan kuma ba a ganin shi da wasu 'yan siyasa. Hakan ya sa wasu suke ganin cewa kawai faɗa yake yi don ya ji daɗin bakinsa, amma kwata-kwata ba da gaske yake ba. Ba ma wai iya jihar Sokoto kaɗai ba, a idon yawancin 'yan arewacin Najeriya, Usman Soja Boy ba mutumin kirki ba ne. Mutane da yawa ba iya Sokoto ba, a kaf arewacin Najeriya suna kallon Soja Boy a matsayin wani ɗan iska, mutumin banza, fitsararre, mara mutunci, mai rena mutane, mai girman kai, mai jiji da kai, mai nuna isa. Sannan kuma yawancin 'yan arewacin Najeriya suna kallon Soja Boy a matsayin wani ƙasurgumin mashahurin jahili, musamman a addini. Usman Soja Boy tun ba yanzu ba ya daɗe yana faɗa cewa shi fa tuni ya ƙudiri niyya cewa zai fito takarar gwamna a Sokoto, yayin da shi kuma G-Fresh yake ta faɗa cewa shi ma zai fito takarar gwamna a jihar Kano. Amma duka maganar tasu ana kallon ta ne a matsayin wani iskancin banza da shaci faɗi. To yanzu dai magana ta ƙare, musamman ta ɓangaren Soja Boy, domin kuwa ya tabbatar da duniya cewa shi fa tabbas da gaske yake, tunda har ma ya wallafa fasta akan shafukansa na sadarwa wadda ta tabbatar da ƙudurinsa na neman takarar gwamnan a jihar Sokoto. Wannan fasta da kuke gani kai tsaye mun ɗauko ta ne daga shafin Usman Soja Boy, wato da hannun shi ya wallafa ta akan shafukansa na sadarwa. A fastar an rubuta cewa Honorable Umar Usman Soja Boy a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Sokoto shekarar 2031. To amma wani abu da zai ba mutane matuƙar mamaki shine mun duba ƙasan wallafar da Soja Boy ya saka wannan fasta, wato gurin comment, gurin da mutane suke bayyana ra'ayoyinsu da fahimtarsu. A gurin mun tarar kaso 80 cikin 100, kai ko ma a ce kaso 90 cikin 100 na mutanen da suka yi magana sun nuna goyon bayansu 100% akan wannan takarar gwamna ta Usman Soja Boy. Mutane da yawa sun faɗa masa cewa akan wannan tafiya suna tare da shi kuma ba gudu ba ja da baya, yayin da wasu ke cewa tabbas za a sami kyakkyawan canji da kyakkyawan ci gaba idan Soja Boy ya zama gwamna a Sokoto.
Kwanan nan wata mai yin blue film ta zama sanata a Amurka. In ba Amurka ba, ya za a yi mai yin blue film ta zama sanata? Ba ku gani ba kafafen labarai? Blue film take kuma ta tsaya sanata aka zaɓe ta. To kaga a Najeriya za a yi wannan? To shi yasa abubuwan namu na addini sai mun ƙara riƙe su. In ba ka fasikai za su zo su dinga jagorantar mu, wata rana a wayi gari irin waɗannan ne za zama mana shugabanni.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, ana zaman zama wata baiwar Allah ta fito ta yi wata magana, ƙwaƙƙwaran magana, kuma magana mai nauyin gaske, cewa ta yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wai a cikin wannan mafarkin manzon Allah ya ba ta takalmi sukutum, ya ma saka mata takalmin a ƙafarta. Wannan labari dai na mafarkin wannan mata ya rikita mutane da yawa, saboda duk wani musulmi da ke ko'ina a faɗin duniya, idan aka ce masa abu ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ko kaɗan baya ɗaukar wannan abin da wasa. Shi yasa duk musulmin duniya ya san cewa wannan ba ƙaramar magana ba ce, a ce wai kin yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin mafarkin ya baki wasu takalma ƙafa biyu, wato ƙafar dama da ƙafar hagu, sannan har ma ya saka miki takalman a ƙafafunki, da kuma gari ya waye sai kika ganki da waɗannan takalma, wanda hakan ya nuna cewa ba mafarki kika yi ba, kin ga annabin kenan a zahiri, tun da gashi nan ma abin da ya baki a mafarkin kin tashi daga bacci kuma kin ganki tare da wannan abin, wato takalmin.
Wannan takalmi gaskiya lokacin zawar shi dama tun kafin lokacin yayi.
Na'am.
Can cikin maholki sai muka je aka yi wani taro.
Na'am.
Sai na tar da wani mutum a zaune, kayan shi ma tsanwaye ne, buzun da yake kan tsanwa ne.
Labbaika ya Rasulullah.
Sandan shi a gindin shi tsanwa.
Allahu Akbar.
Tsanwa.
Allah.
Tsanwa ne.
Allahu akbar.
Sai ya ce
Na'am.
Ya ce ki je dan haƙuri, ke ma wata ɗaya da wata za a naɗa miki sarauta. Ni he nake ta
Labbaika ya Rasulullah.
Nake tiya ma zakirai an ce ɗaya da wata za a naɗa min sarauta.
Allahu akbar.
Ya ce miki Ko takalmin ki in sa miki, bai kwakwal kin saka miki takalmi. Da na ba takalmi, lokacin da na bai ƙawata ni kawai takalmin sassarƙa shi ne ma kai kamar na kaba ne tsanwa.
Allahu akbar.
Kayan da yake jikin shi ya sassarƙa shi a ƙafa.
Na'am.
Ya ce ɗaya da wata za a je a naɗa miki sarauta.
Wallahi duk abin da waɗannan yara kaga suke yi, wallahi Ibrahim ya shekarar kuma wallahi zai ɗauki, ya ma ɗauka ma, ya ma ɗauka, ba ya mutu ba, wallahi ya ɗauka. Allah kaɗai san halin da Ibrahim yake ciki yanzu.
To wannan mata dai, duk da kasancewar ta 'yar ɗariƙa, a wannan karan 'yan ɗariƙa da yawa sun fito sun ƙaryata wannan magana da ta faɗa. Amma dai babban malamin Izala, Sheikh Lawan Triumph, ya tattara su gaba ɗayansu ya aika musu kakkausan martani. Kafin nan bari mu ji abin da 'yan uwan wannan mata, wato 'yan ɗariƙa, suka faɗa a kanta.
Da farko muna cewa Allah ya wadaran naka ya lalace, kuma muna Allah wadai da wannan ƙarya da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ban san me yasa ba, da yawan mutane sun ɗauki annabi abun wasa, sun jingina kansu zuwa ga soyayyar manzon Allah dan su yaudari jahilai, su wofantar da mutane, su ruɗa mutane dan su samu ɗaukaka da girma da kuma kima, saboda sun san duk wanda ya rabu da manzon Allah yana samun wata daraja da karramawa. To a matsayin mu na Muhammadawa kuma cikakku masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ma adawa, ba ma kuma hasada da duk wani girma da daraja da alfarmar da Allah zai mutum a cikin darajar manzon Allah. Illa ma mu taya shi farin ciki, kuma mu taya shi bashi girma da ɗaukakar da yake so ya ɗaukaka, amma in ta gaskiya ce. Amma wallahi alazim muna rantsuwa da ubangijin da ya kaɗaita da bauta da kuma annabin da aka aiko mana shi da gaskiya, wannan abin ƙarya ne. Ban san me yasa ba, mutane hankalinsu ya gushe, duk abin da aka zo musu da shi sai su karɓa, ba sa tsayawa su auna. Ai dole yanzu komai sai kana saka tunani a ciki, sai kana sa lissafi ka gane gaskiya ka kuma tantance ƙarya. Wannan wacce take mata tambayar ma ni ita tafi bani haushi, wai wannan takalmi da sayyidina nabiyullahi ya zo ya kawo miki shi. La ilaha illallah. Yanzu manzon Allah shine ya kai kuka kaskanta shi har da zai samu wannan makaskanciyar baiwar ta Allah ya kawo mata wahayin takalmi. Yanzu kenan annabi shine ya zo mata karara a farke, ba wai a bacci ba. Ku ji abin da take faɗa fa, ta ce tana farke ne bayan sallar magariba kafin isha'i, ta zauna ta yi tagumi, sai aka ce mata ta karɓa, sai ta miƙo hannayenta kawai sai aka yi mata wahayin wannan takalma na tsanwa. Da farko mafarki ta fara yi, suna cikin tafiya a taron an wuce an batta a baya, sai ta ga wani mutum sanye da tsanwayen kaya da tsanwar sanda da menene, shine yanzu ya bata tsanwayen takalman nan, ya ce to ta kawo kafar ta ta saka takalmin. Ka ji irin wannan fa malam, da sai ta ce ta ji kamar an saka su da kaba ne. Wato idan takalmin manzon Allah ne, yana nufin kenan ke ya kawo maki saka takalmin nasa, duk duniya bai zaɓi kowa wanda zai sa takalman sa ba sai ke. To wayannan ba su yi kala da takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma mun yi imani da Allah abin da ke faɗa ƙarya ne. Duk wanda ya yarda kin yaudare shi kuma bai san abin da yake ba.
Yanda na fahimci maganar ni a fahimta ta zan yi wannan magana. Daga lokacin da ta ce wai annabi ya ce ta miƙo kafanta ya sa mata takalmi, sai muka fahimci cewa to wannan maganar ba haka ba ne. Saboda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani hadisi ko mun raunin hadisin wanda ya nuna cewa wata mace ta zo wajen annabi, annabi ya ce kawo hannunki ko kawo kafanki in miki wani abu, ba a taba samu ba. Kai hasali ma hadisi ya tabbata annabi ya ce baya gaisa da mata. Annabi ya ce baya gaisa da mata. To wanda baya gaisawa da mata ya zai ce ta kawo kafanta har ya sa mata takalmi? Hadisi ne ingantaccen hadisi, shi ya ce ba na gaisawa da mata. To ya wanda baya gaisa da mata kuma yau za a wayi gari kuma zai ce kawo kafanki ni in sa miki takalmi? Shi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana auna shi, duk abin da ka gani a mafarki ko ka gani an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka, ko a mafarki ko ido da ido. Dan akwai wanda suke ganin ba a ganin annabin, akwai wanda suke ganin ana ganin annabin. To wanda suka tafi a ana ganin annabin, idan suka ce annabi ya ba su wani abu, to ana aunawa sai a duba ga wannan abun ya dace da lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, ya zo da irin wannan abun, an ga ya aikata irin wannan abun, ya zo a cikin shari'a kenan. To inda ya zo a cikin shari'a, to in ka gan shi a cikin hakikan ma haka zaka same shi. Amma in ka gan shi akasin haka, to wannan malamai sun ce ba haka ba ne. Sannan wanda Allah ya musu bara'a a irin wannan tafiya, wanda suke ganin annabin, mu alhamdulillah muna da irin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, abin da yake gaya mana cewa Wa man nala sirral Mustafa aksara sumta. Duk wanda ya samu sirri na Annabi Muhammadu zai zama mutum ne mai yawan shiru, ba mai yawan surutu ba. Ka yi mafarki da Annabi, Annabi ya baka wani sako ko ya gaya maka wani abu, ka je ka gaya ma wannan, ka gaya ma wannan, har yau abun ya yaɗu, har ana zuwa midiya a kafa kyamara a faɗi saƙon Annabi. Gaskiyar magana, wannan su mutanen Allah ba sa duba irin waɗannan abubuwa, ba sa yi, saboda akwai mazajen da suke ganin annabin, akwai mazajen da suke ganin annabin, amma ba ma ji suna irin waɗannan abubuwa, su fito su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Daga ran da ka fara ganin annabin, wallahi daga lokacin magana ba za ka iya yi ba, magana ma ba za ka iya yi ba. Za ka riƙa ji kawai a gama zagin ka, a gama cin mutuncin ka, a gama zagin ɗariƙan ka, a gama zagin tafiyar da kake yi, wallahi ba za ka yi magana ba. Saboda me? Ka samu sirrin Annabi.
Duka waɗannan mutane biyu da kuka ji maganarsu, gaba ɗayansu 'yan ɗariƙa ne. To amma babban malamin Izala a jihar Kano, Sheikh Abubakar Lawan Triumph, ya tattara su gaba ɗayansu, da matar da ta yi mafarkin da 'yan ɗariƙar da suka ƙaryata tan, ya haɗa su ya aika musu kakkausan saƙo.
A satin nan wata mata labaranta ya karaɗe social media, ta fito da wani fantsame man takalmi, wai manzo Allah ne ya zo ya bata wannan takalmin. Babu abun mamaki, saboda me? Abin da ta rayu akai ko take akai daman asali da ƙarya aka gina shi. Shehu Tijjani fa ya taɓa cewa manzon Allah ne ya gan shi ido da ido ya bashi salatul fati kuma ya bashi ɗariƙar Tijjaniya, ba aya ba hadisi. Kuma manzon Allah ya ce masa almajiranka almajiraina ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ce masa duk wanda ya ganka ran Litinin dan aljanna ne. Wai manzon Allah ya ce masa duk wanda ya zage ka bai mutu bai tuba ba wuta za a sa shi. Manzon Allah wai ya ce masa kai amintacce ne, kai amintacce ne, kai amintacce ne, kuma almajiranka dukkaninsu amintattu ne. Shi yasa wani ya ce fa duk ɗan Tijjaniyar da ya karɓi lazumin Tijjaniya ko bai fara yi ba, in kai faɗa da shi ka zage shi wuta za a saka. A satin nan shi ma wani shehi a garin nan ya faɗa, duk gashi na social media ana gani. Me abin mamaki idan waɗannan mutane suna ƙarya, alhalin ɗariƙoƙin da suke rayuwa a kai suke bautawa Allah da su akan ƙarya aka gina su. Duk waɗannan maganganun da ake faɗa ma anzalallahu biha min sultan, wallahi Allah subhanahu wataala bai faɗa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce mafi girman azzalimi shine wanda zai mun ƙarya ko ya ce an masa wahayi alhalin ba a yi masa ba. Ashe wannan ya nuna za a yin kenan. Akwai mutanen da za su zo su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzon Allah ƙarya, su ce sun gani ba su gani ba, su ce an yi alhalin ba a yi ba. Waɗannan su suka fi kowa zalunci a cikin al'umma. Da haka ya ƴan uwa mu gane cewa addinin musulunci ba abun wasa ba ne ba. Addinin musulunci ba shaci faɗi ba ne ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka tsaya akan abin da baka da ilimi akai, domin ka sani da jinka da ganinka kai hatta tunaninka na zuci wanda kai aiki da shi sai an maka tambaya akai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu kuffa alayka hadha, ka iya wannan. Ya kama harshen sa ya nuna wa Mu'azu ya ce kai kula da wannan. Mu'azu ya ce ya Rasulullah a inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi, yanzu duk abin da muke faɗa za a kama mu da shi, ma'ana maganganun mu za a yi mana hisabi akai. Sai manzo Allah ya ce sakilatka ummu, kai canka, ayakubbu nasu fin nari ala wujuhihim aw ala manakirihim illa hasaidu alsinatihim. To baka san ba abin da yafi kai mutane zuwa ga wuta ba, su fada da ka su doki kasan wuta da hancin su, sai abin da harasan su suka girba musu. Mutum yayi ƙarya ƙwaya ɗaya ya halakar da miliyoyin mutane a kanta. Yau kai da ka fito kake cewa ita wannan matar da ta fito da wannan takalmin ƙarya take yi, me ya hujjarka na cewa ƙarya take yi in dai ka yarda da maganganun Shehu Tijjani? Me bambancin maganar ta da tasa? Me ya hujjarka ta cewa ƙarya take in ka yarda da maganganun Shehu Ibrahim? Yace wa inna khutu'i lil anami sa'adatun falam yashqa yawman marra'ani wa khafiya. Shehu Ibrahim fa ya ce duk rubutuna da kuke gani, duk wanda ya ga littafi na kawai rubutuna na hannu dan aljanna ne. Falam yashqa yawman, ba wata rana da zai shiga wuta marra'ani wanda ya taba gani na wa khafiya ko ya ga rubutuna. Sai ya ce wa ma qultu qawli duna izni. Kuma wannan magana fa duk ba da ka na gaya muku ba, in ji Shehu Ibrahim. Wai annabi ne ya ce ya faɗa. Wa inni la aktumu sirran la yubahu li ghairi, ya ce wasu maganganun ma ɓoye muku nake yi, ba zan faɗa muku ba. Shehu Ibrahim fa ya ce shi din annabi ne. Walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi na tamatta'u. Da za a ɗauki hotona da kyau a je a wanke hoton, dodon hoton annabi za a ga ya fitar. Kuma ka yadda da wannan maganganun.
Ire-iren su suna nan da yawa, ba su da adadi a cikin littattafan ɗariƙo. Da haka dan mutane sun fito suna yin irin waɗannan abubuwan ba mamaki ba ne ba. Wani ɗan ɗariƙa ya fito ya ce maka wai wannan matar ƙarya take, ɗayan biyu ne: raina ta yi, dan ba ƴar shehi bace. Domin da shehunnai da ƴaƴan shehunnai sun faɗi maganganun da sun fi nata muni, kuma kun yadda. Yadda kuka yadda da nasu ba aya ba hadisi, haka dole ku yadda da nata ba aya ba hadisi. Kuma ba ku san naskun ba ne ya haifar da nata?